Bayani akan dalilin da ya sanya shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya saki sojojin Najeriya da jirgin su a ranar yau Alhamis. A cikin bidiyon yau za mu tattauna wannan batun da wasu sauran batu. A ranar yau Alhamis, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da gidaje kimanin 300 ga iyalan jami'an tsaro na JNN a ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar ta ɗauri aniyar gina mahallai ga duk wasu iyalan jami'an tsaro ɓangarori daban-daban. Wanda a ranar yau 18 ga wannan watan na Disambar da muke ciki shekarar 2025, gwamnatin ta ƙaddamar ko kuma ta ƙaddamar da raba gidajen a hukumance. Bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana fafata gina gidajen domin killace iyalai na jami'an tsaro JNN ko kuma mace Garde Nationale du Niger. Wannan dai tallafi ne da yake zuwa daga ƙarƙashin gwamnati da kuma haɗin gwiwa na wasu ƙungiyoyi na fararen hula na cikin ƙasar. Ana yin hakan ne ba don komai ba domin ci gaba da ƙarfafa aiki na tsaro a cikin ƙasar. Za ku ji ƙarin bayani a kai da kuma yadda al'amarin ya kasance a cikin wannan bidiyon da ma sauran wasu labarai masu muhimmanci a ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Muna amfani da wannan damar domin taya junan mu murna da zagayowar 18 ga watan Disambar kuma mu ce 18 Disambar. Rana ta musamman da ƙasar mu ta zamanto jamhuriya shekaru 67 da suka gabata. Wato rana ta musamman ko karo na 67 da ake biki ko kuma ake girmama wannan ranar domin muhimmancin ta ga al'ummar ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, duk da cewa gwamnatin CNSP ta sauke wannan rana ta mayar da ita wato 26 ga watan Julai. Amma duk da haka rana ce wadda muke tunawa a matsayin rana mai muhimmanci ga al'ummar ƙasar mu, musamman ma lokacin da muka samu 'yanci a ƙasar. Muna fata Allah ya ɗaukaka ƙasar mu ya kai ta babban mataki kamar yadda muke fata. Yana da kyau kuma mu zamanto masu aiki tukuru domin ƙasa da kuma dogaro da kanmu ba tare da neman taimako a wajen kowa ba. Kowa ya aiki a ɓangaren shi domin ci gaban shi da kuma ci gaban ƙasa. Wannan shine fatanmu. Kamar yadda muka bayyana muku a farkon bidiyo, a ranar yau shugaba ko kuma mu ce hot na komanda na ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine ya kaddamar da jawabi na musamman ga mahalarta wannan babban taro na musamman da aka gudanar a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da sanyin safiya da misalin ƙarfe 8 da misalin ƙarfe 9 a babban birnin ƙasar wato Yamai. Babbar unguwa ce dai ta musamman wadda aka keɓance ma iyalan na jami'ai ko kuma aka gina musu ita ba don komai ba domin ƙarfafa musu da kuma ba ma wanda suke raye da kuma wanda suke bakin aiki ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da duka abin da ya kamata domin ci gaban ƙasa. Wato da dama daga cikin jami'an tsaro ko kuma ce Garde Nationale sun halarci wannan biki na musamman domin nuna farin cikin su da jin daɗi bisa wannan aiki na musamman da gwamnatin CNSP ta yi musu domin girmamawa, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki na tabbatar da tsaro mai inganci a cikin ƙasar. Kuma an tabbatar da cewa wannan aiki ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, yana da tasiri musamman wajen ƙara ƙarfi ko kuma wajen mai da kuzari ga jami'ai a hilin daga. Baya da haka, ministan cikin gida da wasu makarrabai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun halarci wannan dandali ko kuma wannan unguwa wadda aka gina ma jami'an a babban birnin ƙasar wato Niamey. Kuma an tabbatar da cewa wannan aiki ne na musamman kuma an yi shi a hukumance. Idan ba ku mance ba, watanni kaɗan da suka gabata aka kaddamar da fara shi wannan aikin, wanda zuwa wannan lokaci a hukumance amma mika kiloluwan gidajen ga shi wato shugaba na rundunar jami'ai tsaro na Garde Nationale ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abin da ya rage kawai sai tankaɗe da rere su rarraba gidajen ga wanda suke da alhaki ko kuma aka gina da sunayensu. Gina gidaje ko kuma muhalli kyauta ruwan Allah daga ƙarƙashin tallafin gwamnati da kuma wasu ƙungiyoyin fararen hula wanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka ba da duk gudunmawar da ake buƙata domin killace iyalai na jami'an tsaro, musamman ma wanda magidanta ko kuma mamallakansu suka yi wa fati. Muna fata Allah ya sanya wannan abu ya zamo alkhairi ga ƙasa da masu kansu iyalan jami'an tsaron wanda aka gina wannan gidaje domin su. Kuma muna fata wanda suke raye, musamman masu aiki domin tabbatar da tsaro, za su yi amfani da wannan damar wajen ƙara ƙaimi wajen domin sun tabbatar da cewa ko da kuwa mai ɗauka ta ɗauki rayukansu, babu yanda za a yi gwamnatin CNSP ta bar iyalansu su wulaƙanta. Kuma wannan yana nuni da cewa gwamnatin za ta yi duka abin da ya kamata domin ta kula da bayansu. A nashi ɓangaren, shugaban jami'ai na gardina wato na JNN ko kuma ce Garde Nationale du Niger ya nuna farin cikin shi, inda ya jinjina ƙwarai da gaske ya kuma nuna farin cikin shi da sunan shi da sunan rundunar jami'an tsaro ta Garde Nationale ga baki ɗaya bisa wannan kyauta ta musamman da aka yi ma jami'an tsaro na Garde Nationale. Kuma ya tabbatar da cewa tawagar jami'ai ta JNN za ta ba da duk abin da ya kamata wajen ganin an gina ƙasa da kuma daƙile duk wasu abubuwan da za su kawo tawaya ga ci gaban ƙasar mu. Ya ce kuma ma'aikatar Garde Nationale tana daga cikin ma'aikata ta musamman wadda take shirye ta ba da duk gudunmawar da ya kamata domin gina ƙasa, ko an neme ta ko da ba a neme ta ba.
Ƙurunƙus kan ƙusa, kiloluwa na gidaje dai daga ministan cikin gida Shinar da Tumba Muhammad zuwa ga shugaban runduna ta jami'an tsaro ta JNN aka miƙa shi, kamar yadda aka bayyana da sanyin safiyar yau, wato da sanyin safiyar yau Alhamis. Aiki ya tabbata, komai da komai ya kammala. Har ila yau dai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a ranar yau Alhamis an ƙaddamar da wani aiki na musamman, ko kuma mace wurare guda biyu na musamman domin ci gaba da harkoki na noma a ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan karo a jihar Dosso ne aka ƙaddamar da wannan aiki, wato aiki na Grand Irrigation, kamar yadda shugaban ƙasa ya lashe takobin fitar da ƙasar Nijar daga cikin duk wani ƙangi na yunwa ta kuma wadatar da al'ummar Nijar da cima. Wannan aiki na musamman da ake gudanarwa a ƙarƙashin tallafi na gwamnatin CNSP da kuma ma'aikata ta ONAHA, inda suke aiki ba dare ba rana. A wannan karan an ƙaddamar da aikin a jihar ta Doso da sababbin kayayyakin aiki irin na zamani. Aiki ne za mu iya cewa na noman rani wanda za a ringa samar da shinkafa da wasu abubuwa na musamman. Amma dai a halin yanzu huɗa ce, ko kuma mu ce ginin wurin ne za a yi, inda daga bisani kuma za a bayyana a hukumance abubuwan da ya kamata a sanya, musamman ma bayan da masana da kuma masu ilimi akan abin suka yi bincike akan abubuwan da za a iya samarwa a wurin, wanda a halin yanzu a abubuwan da ake hasashe su ne wanda suka hada da shinkafa da wasu abubuwa makamantan wannan. Ba wai ƙasar bace ba za ta ɗauki wani abu face shinkafa ba, a'a, gwamnatin ce ta CNSP ta nace akan cewa dole shine abin da muke buƙata, ko kuma mu ce shinkafa ita ce babban abincin da ƙasar mu take buƙata a halin yanzu. Hakan ya sanya gwamnatin ta mayar da hankali wajen ganin ta yi duka abin da ya kamata domin samar da wurare a cikin faɗin ƙasar, musamman ma a cikin jihohi daban-daban. Abinciccika wanda za a iya sarrafa shi a cikin, wanda za a iya gina shi a cikin, wanda za a iya noma shi a cikin ƙasar kuma a amfani da shi a cikin ƙasar. Idan ba mance ba da yadda shugaba ya bayyana aniyar shi na ganin cewa ce ma ta dawo abin da ta, wato ta zama abin da ta zama, ko kuma rahusa gwanin sauƙi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan kuma abu ne wanda za mu iya cewa tun yanzu mun fara ganin alama. Wannan ya sanya ake ci gaba da lalubo ma'aikata ƙwararru wanda suke da masani, wanda wato wanda suke da shiri da kuma sani akan al'amuran da suka shafi harkokin noma. Wanda a ranar yau wannan aiki dai an ƙaddamar da shi a hukumance. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu ga ita ONAHA ta fitar da sanarwa kan cewa ta kammala huɗa, sai dai kawai a kawo kayayyakin aiki da kuma iri irin na zamani domin a ci gaba da abin da aka saba kamar yadda aka yi a cikin wasu jihohin. Muna fata kamar yadda jihar Dosso da Niamey da wasu jihohi na ƙasar ta wato jihar Diffa da Doso, wato jihar Diffa da Niamey da wasu jihohi suka yi shura wajen noma, ya zamanto cewa dukkanin ƙasar gabaki ɗaya ta yi shura wajen samar da duka abincin da ake buƙata domin ci gaba da kuma dogaro da kai ga ƙasar mu jamhuriyar Nijar, musamman ma ga al'umma. Sai kuma batu akan yadda ta kaya tsakanin tarayyar Najeriya da kuma IAS. Kamar yadda muka gani dai, sakware ba nauyi, hukumomi na ƙasar tarayyar Najeriya sun sauka Burkina Faso a ranar jiya Laraba, inda suka yi ido huɗu da su da shugaba Kaftin Ibrahim Traore, matashin shugaba wanda bai san wasa ba. Wasu da dama daga cikin al'ummominmu suna cewa wai an je ne kawai an bayyana musu gaskiya, kuma shugaban daman ma tuntuni yana da niyyar sakin wannan kayayyakin, kawai abin da yake so ne a turo tawaga ta musamman daga ƙasar shi zuwa wannan lokaci. Za dai mu iya ce muku a taƙaice an saki jirgin da kuma ma'aikatan kamar yadda wasu hotuna suka bayyana, amma akwai dalilai. Kamar yadda muka sani dai, shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore baya daga cikin shugabannin da suke son tashin tashina ko kuma rikice-rikice tsakanin ƙasashe na Afirka. Wato za ma a iya kiran shi da shugaban da yake ƙoƙarin haɗa kan Afirka ta kowane hali. Hakan ya sanya shugaban yake diba a wasu alaƙoƙi da kuma buƙatar shi na halkar da 'yan ƙasashen Afirka ta kowane hali, inda hakan ya sanya shugaban yake diba wannan batu da kuma mahimmancin shituwa tsakanin ɓangarori daban-daban, musamman ma ƙasashe na Afirka. Shugaban yana kallon yadda wasu ƙasashe na Turawa suke taka tsantsan da kuma kyautata ma junansu. Hakan ya sanya kowane lokaci yake ƙoƙarin ya ga yayi adalci tsakanin ƙasashen Turawa da kuma, wato yana so yi adalci tsakanin ƙasashen Afirka, ko da kuwa yana da damar da zai iya muzanta musu. Yana diba da yadda abubuwa suke tafiya a shekarun baya, kuma yana fatan ganin ƙasashen Afirka sun zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shi ya sanya yi watsi da duk wasu cece-kuce da kuma wasu abubuwan da ake ga ya kamata da ma wanda ba su kamata ba. Kamar yadda muka sani, ba kowane lokaci ƙarfi ko kuma hikima take amfani ba. Akwai lokacin da ake haƙuri da wasu abubuwa domin a cimma buƙata. Buƙata na haɗa kan Afirka ba zai taɓa yiwuwa da rikici ba. Matuƙar ya kasance kana rikici da wani ɓangare, to ko da kana kan gaskiya, babu yadda za a yi wannan ɓangaren ya zo ku tafi tare. Amma idan ka yi amfani da hikima da salo da dabara, ko da mutumin wannan bai fito ya goyi bayan ka 100% ba, amma zai zamanto yana son ka kuma zai zamanto yana yin duka abin da ya kamata domin ci gaban ƙasashen.
Ba wai za mu ce ba ƙasar tarayyar Najeriya ta matsa ba ne ko kuma ta yi wani abu ne wanda ya sanya ta wato ta tilas ko kuma ta babu wata hanya da dole sai dai a saka mata wannan kayayyakin. A'a, kawai dai shugaban ya diba alaƙar da yake akwai tsakanin shi da ƙasashen Afirka da kuma gurin da yake akwai na ganin ya haɗa kan ƙasashen Afirka. Wannan shine babban dalilin da ya sanya shugaban ya saki jirgi da kuma sojojin tarayyar Najeriya, ko kuma mu ce yaran ƙasar Faransa. Amma in ba haka ba, babu wani dalili. Kuma duk wasu masu yaɗa farfaganda ko abin da suka ga dama akan wannan abu, musamman ma 'yan uwan 'yan tarayyar Najeriya ko kuma masu hashin baki akan wannan al'amari, suna huce gona da iri ko kuma suna haɗin son zuciyarsu akan wannan batu.